Wallahi wani ɗalibi ɗan nan makarantar ne, yanzu yana Dubai, ban sani ba ko ya koma, ya dai zo hutu. Wata rana ya zo hutu, ya zo gidana a firgice, ya ce, "Malam, tun da na zo kwana na 3 hankali na a tashe ki." Ya ce mahaifiyata kanta tana cikin damuwa, ta ce ban taɓa ganin ka haka ba, me ya faru? Sai na ce, to me ya tayar maka da hankali? Ya ce wallahi wani abin mamaki ne malam, a jirgi muka taho daga Dubai da wata mata, tun da muka shiga jirgin take kallo na, har sai da matan nan ta samu dama ta matso kusa da ni, take tambaya ta ni daga ina nake. Na ce ɗan Najeriya ne, ni hutu zan zo, amma a Dubai nake zaune ina kasuwanci na. Sai ta ce to maganar da nake da kai yanzu, a jirgin nan da muke ciki akwai gawan mijina, mun je da shi asibiti ya mutu, so nake mu kulla alaka, yana da gidan mai a waje kaza, yana da wani fili ma an taya miliyan 600, tun ba a sauka da gawa ba fa an binne. Ya ce wallahi tun da na ji wanda, ya ce malam da wani ne ya gaya mun ba zan yarda ba, amma da ni abin ya faru. A jiya jiya da daddare ake bani labarin wata mata, ita ma mijinta ya samu rashin lafiya, ya samu irin paralyze ɗin nan, sashin jikinsa ya shanye, ana tura shi a wheelchair, ta gama saita mutuwa zai ya batta, duk abin da yake da shi ta wawashe, gidajensa ta canja sunaye, filayensa ta canja, ta kaza ta kaza. Allah cikin hikima da yake Allah shine Allah, ta shiga ɗaki ta kwanta ba ciwon komai, sai ɓalla ƙofa aka yi aka fito da ita ta mutu. Shi ko yana nan, wahalar da ya sha duk ya nemi dukiyarsa ya rasa, kuɗin jiya ya rasa, sai gashi ana ta fito da kuɗaɗensa, ana cewa ai fili na waje kaza na hajiya, fili na waje kaza na hajiya. Yace shi kuma ba zai ci komai ba, zai batta ta je ta ɗau zunubinta a lahira, ku raba wa 'ya'yanta, ni ba na so.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a kyauta a koda yaushe.